Mutuwa kake magana. Na bugo ne in gaya ma yau za mu hallaka ɗan uwanka.
Eh, ƙwarai haka muka lissafa.
Kai?
Farko sai dai zuwa yanzu lissafin ya canja.
Hasbinallahu wa ni'mal wakil. Saboda me?
Sun baza komarsu a wajen biyan kuɗin fansar su, sai dai a inda gizo ke sakar, tabbas kuɗin lallai ya zama lallashi irin na makera, wato ana da wuta a makera sai ga ta a masaka. Ruhin Jikina. Bayan ka muku kashi na ɗaya, wato zango na ɗaya, Ruhin Jikina, a wannan karan mun yunƙuro ka muku zango na biyu, wato season 2 kenan, Ruhin Jikina.
Sumayya, baki kyauta min ba, baki min adalci ba. Me yasa zaki guje ni? Me yasa zaki karya alƙawarin zukatanmu na cewar za mu rayu da ke ni har abada?
Ruhin Jikina. Kamfanin Wonderful Movie Tone a shirye suke tsab da kuma kawo muku wannan fim mai suna Ruhin Jikina. Kashi na ɗaya yana nan a kasuwa, wato season 1 kenan. Haka zalika kashi na biyu yana nan a kasuwa domin kuma ku more naku kallon. Yan downloading abokan sana'armu ne. Ruhin Jikina.
Ke dalla gafara malama, ki sake ni mana. Haba da Allah. Ya za ki dinga jana kamar wani ɗan sanda da barawo, eh?
Ai tsakanina da ke ya wuce ɗan sanda da ɓarawo, sai dai annabi da kafiri.
Subhanallah.
Ita nake cewa kuma nake wa laƙabi da ruhin jikina.
Hajiya, to ai kin daɗe a zuciyata kuma ke ce ruhin jikina.
Ni din kace gaya wannan kalmar?
Haba Samir, ko ka manta kai ne zuciyata kuma sannan kai ne ruhin jikina.
Ruhin Jikina. Mashirin shirin Bashir Girma, labari Umar Wonderful, tsarawa Sadam Jajira, bada umarni Baban nan Suleiman One Boy.
Wallahi wannan Sumayya ce matata.
Wallahi tallahi wannan ba matarka bace ba, matar yayana ce.
Ba matan yayanka bane, matan ɗana ne. Ƙarya kake yi.
Mijina? Ban san ka ba.
Ba zama na zoyi ba, ki koma ki je ki same ta, ki gaya mata cewar ta gaya miki gaskiya, in ba haka ba wallahi daga ita har kanin nata kin san zan iya kashe su.
Umarni kawai nake jira, a bani umarnin yadda zan yi da ki.
Oga ya ce kashe mu sai an ba mu ganta.
Ruhin Jikina kashi na ɗaya yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Haka zalika kashi na biyu yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Ruhin Jikina.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan Tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Masoyiyata, tun da yanzu an yi auren nan, mun gode wa Allah, babu abin da ya rage. Allah duk gatan da zai mana ya mana. Kawai abin da ya rage ya rage namu, mu nema wa kanmu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Haka ne ta tabbata. Amma sukuwa ta ƙare, saura zamiya.
Ni da zan yi duk abin da zan yi don in ga mun samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ki kawai nake ji.
Ni ma kai nake ji.
Ni? To ki daina ji na.
Me yasa ba zan ji ka ba?
Saboda ni ba ni da wata matsala, na shirya wa zaman mu.
Ni ma na shirya zaman mu na har abada. Amma sauran abu guda ɗaya.
To, wannan abu guda ɗayan menene?
Wa'annan 'yan matan naka, wa'anda kai mu'amala da su. Duk ka cire su a cikin zuciyarka. Duk abubuwan da aka yi duk ka cire su, ya riga ya wuce. Kuma a yanzu nake so ka cire wannan abun a cikin zuciyarka, ba wai sai an jima ba.
Kuma su waye 'yan matan nan?
A, ka fi ni sanin su mana.
Kin fi ni sani tun da gashi ke ma kin faɗa, ai ke ma kin san su.
Na san dai ɗaya daga ciki.
To wace ce guda ɗaya?
Ita ma sunanta na sani, amma ban san ta a fuska ba.
To menene sunanta?
Siyama.
Siyama? Kai da Allah ki bar wannan magana a haɓa, tun yaushe na cire ta a cikin rayuwata. Ai ba wannan maganar ma.
Allah ya sa haka ne.
Amin. Yanzu abin da ya rage, ki ma duk wata alaƙa da za ta haɗa ki da na wani namiji ki yanke ta, tunda yanzu ke matata ce.
Ba komai.
A'a, wai wa yake ta kiran ki tun ɗazu kin kasa ɗauka?
Wallahi Humaira El Yakubu ce take kira na.
A'a, to yanzu Humaira duk yadda kike da ita har za ta dinga kiran ki a waya kike ɗauka?
Ba na ki ɗauka ba ne. Akwai wata doguwar riga ne take so ta zo ta ansa, to kuma na duba doguwar rigar ban ganta ba. To shi yasa na rasa ma me zan ce mata, shi yasa ban ɗauka ba.
Bari in shiga cikin ɗaki.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Ni ba za a yi min goron cika alkawari ba, saboda ban taɓa ɗaukawa ban cika ba.
Ha'inci sai ya bayyana mugun
Na taɓa cewa zan zo, ban zo ba.
tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Yaushe?
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda,
Ba na son sharri.
in bai ƙare ba.
Yanzu dai abu wannan maganar zan zo.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a
Kar fa a zaɓe a banni.
sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci.
Ta. Ka fito ne?
Na fito.
Yau ba za ka fita ba ne?
Zan fita mana. Fitowar ma da nake ne yanzu zan fita.
Amma ya na ganka wani iri.
Ba abin da yake damuna.
To Allah ya sa.
Shikenan.
Zan fita sai na dawo.
To shi kenan miji.
Amana dai
Sai ka dawo lafiya.
Wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Hannatu, kin san damuwarki ita ce abu na farko da yake ɗaga mana hankali. Ba na son ganin ki cikin damuwa. Dan Allah, ba dan ni ba ki cire damuwan nan daga ranki.
Insha Allah zan daina. Yanzu bari na je na dafa mana abinci.
Ba wani abu da nake buƙata. Kawai dai ina so in gaya miki daga yau ne ba za ki sake yin girki a gidan nan ba.
To, saboda me?
Saboda cikinki ba na so ki rinƙa shan wahala da yawa.
To, kai za ka dinga dafa mana?
A'a, ba ni zan dafa ba. Idan muna da buƙatar abinci, za mu tafi restaurant sai mu je mu ci.
To shikenan, amma ina da damuwa.
Menene damuwarki?
A koda yaushe so nake Siyama ta fahimci mecece rayuwa. Ta fahimci rayuwar da take ba ta da amfani. Amma hakan ya gagara.
No, ki yi haƙuri. Wannan na Allah ne. Idan Allah ya shirye ta babu wani wanda ya isa ya lalata ta. Mu ci gaba da yi mata addu'a insha Allah za ta shiryu.
Aliyu, ka yi min alƙawari ko bayan raina za ka riƙe Siyama da amana.
Hannatu, har yanzu kina so na?
Ka kalli ƙwayan idona.
Ai na ga komai da komai, duk wani saƙo na soyayya da ƙauna na gan shi a cikin idanuwanki.
Aliyu, ka amince za ka iya riƙe min amanar Siyama?
Na amince.
Da dukkan alamu, ina shaƙar numfashina ne na ƙarshe.
Haba Hannatu, me isa kike faɗa irin wannan maganar?
Matsalolin Siyama sun tsaya min a rai, sun hana ni sakat. Ni kaɗai na san me nake ji a raina.
Da Allah ko me za ki ji a ranki, ki cire shi. Ki rinƙa saka Allah subhanahu ta'ala a gaba fiye da matsalolinki. In Allah da damuwa za ta bar cikin zuciyarki. Haba da Allah tiya, ki daina bebi na. Ki ɗan yi murmushi in ji daɗi mana.
Allah Ubangiji ya tona asirin masu lalata Siyama da 'ya'yan mutane.
Ba haka ake ba, idan za ki addu'a cewa ki Allah ya shirya. Idan masu shiryuwa ne, idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, Ubangiji ya fi mu sanin yadda zai yi da su. Ki kwantar da hankalinki amma ki saki fuskar ki, kin ji? Ranki ya daina ɓaci. Sai yanzu ba ke kaɗai bace ba, dole sai kin rinka sakin yawwa yawwa.
Amma alaikum salam. Usman.
Kuma
Sannu da zuwa.
Ya gajiya.
Wallahi ba gajiya.
Ba dai fita za ka yi ba.
Wallahi wata 'yar unguwa da zan je nan emergency zan dawo.
Amma dai in ka fita ba za ka daɗe ba ko?
Eh gaskiya ina tunanin zan daɗe, amma dai lafiya dai?
A lafiya lau alhamdulillah. Dama issues ne akan wata gona na zo da shi saboda sun kawo wa kamfani talla.
Gona kuma?
Gona.
Ko na suwaye?
Eh, gonar da ta marayu ce.
A ina take?
Eh, a nan Gaya ne.
Nan Gaya?
Gonar take.
To sun mata kuɗi?
A'a, ba su yi mata kuɗi ba, amma sun tabbatar min da cewa gonar babba ce. Kuma hasali ma suna noma gyaɗa a gonar. Kaga tunda muna producing ɗin man ƙuli, to ina sa ran kaga gonar za ta yi mana amfani sosai idan muka mallake ta.
Exactly. Kana ji na? Wannan maganar zan yi magana da manaja zuwa gobe. Za mu tattauna in gaya zami. In ya so duk yanda ake ciki zan sanar da kai zuwa gobe.
Okay. No problem. Ba wani abu.
Yanzu bari in je unguwan nan.
Okay.
Amma kar ka sa komai a ranka, insha Allah babu abin da zai gagara.
A ba matsala, ba matsala, insha Allah.
Amana dai guda ce, wasu sun makance. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, Wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko.
Hannatu, wai ni har yanzu baki fahimci komai game da Siyama ba?
Komai kamar me?
Game da halaka tsakaninsa da mijinki mana.
Na gaya miki akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninta da mijina.
Na ga alama dai ba kya sa ido yadda ya kamata tsakanin ƙanwarki da mijinki.
Aisha, ni in tambaye ki mana.
Allah ya sa na sani.
Ko dai akwai wani laifi da mijina ya miki ne kike ƙoƙarin jefan shi da shari? A ko da yaushe ƙoƙari kike lalle sai kin kama mijina da laifi.
Mijinki bai min laifin komai ba. Kuma ba wai so nake wai lalle lalle sai na kama mijinki da laifi ba.
Me kike nufi?
Kawai so nake in ga na fidda jaki daga cikin duma. Hanan, ranar yaushe kika je unguwa?
Shekaran jiya.
Na zo gidan nan kuma na ga mijinki da shi da ƙanwarki sun fito daga cikin uwar ɗaka. Amma rana dubu ta ɓarawa rana ɗaya ta mai kaya.
Kin ga, ki faɗi magana tare da hujja, shine ni zan yadda da ke.
Kar a ce fa Hasina ba ta gidan nan. Hasina! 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 Ni Hasina za ta ci amana? Ni za ta yaudara? Ni za ta ha'inta? Hasina! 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 Hasina!
Bacci nake ji wallahi ina so.
Ke da waye a cikin ɗakin nan?
Ban gane ni da waye ba, me kake nufi?
Kinga, ki ban amsa, ke da waye.
Tambaya ce ban gane ba. Lukman, me kake nufi?
Shikenan, ba ma ki gane abin da nake nufi ba. To yanzu za ki ga abin da nake nufi. Matsa a hanya in shiga ɗakin nan.
Ba za ka shiga ba.
Okay. Dama har akwai gun da aka yi min iyaka a cikin gidan nan zan shiga?
Babu, amma sai ka gaya min dalilin shigarka.
Ko ma me dalili na? Idan na shiga za ki gani, ba na hanya na wuce.
Ka yi haƙuri, amma ba zan matsa ba.
Idan har kina da gaskiya, in kuma ba wani abu kika ɓoye ba, to ki matsa mu wuce.
Wannan gayan yana da hankali kuwa? Yana zargin na kawo wani kenan? Ko me yake nufi? Lukman, me kake nufi?
Bana nufin ki da komai.
Duk abin da ka faɗa, da gaske kake har cikin zuciyarka, saboda ban ga alamar wasa ba.
Duk abin da na gaya miki, na ce in na shigo za ki gani kuma za ki ji. Kuma gashi na shigo kin gani kuma kin ji.
Na ji kuma na gani. Kana zargina ina cin amanan ka kenan.
Haka kika fahimta?
Haka ne mana. Yanzu har mun kai lokacin da za ka fara zargina ina cin amanar ka ina kawo namiji?
Ni fa Hasina, ni fa ban ce haka ba, sai dai in ke kika ce.
Ko baka ce min ba, a yanda ka zo min haka kake nufi.
Hasina.
Ina jin ka.
Kada ki yi abin da zai kawo matsala a zaman mu da ki.
Idan ban kawo ba, ai kai gashi ka kawo.
Ni dai ban kawo matsalar ba, sai dai in tunaninki ne ya baki haka.
Amma ka bani mamaki Lukman, ba kai min adalci ba.
Hasina, ki bar wannan maganar.
Sai da ka so min zuciya, sannan zaka ce in batta?
Yinta ne ba shi da amfani, shi yasa na ce a bar maganar.
Tun da ka yi min mummunan zato, dole zaka ce a batta.
Ni fa ban miki mummunan zato ba.
Wallahi ka bani mamaki, ban yi zaton haka ba da gaggawa.
Dama na san ba za ki zaton hakan da gaggawa ba, amma tun da yanzu komai ya faru sai ki share kawai.
Ta ya kake ganin zan iya share wannan mummunan zargin da kake min? Haba Lukman.
Hasina, ni dai na gama magana.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Lukman.
Ina jin ki Hasina.
Wai dan Allah dan Annabi. Wa ya ce maka na kawo ni?
Ni fa ba wanda ya gaya min fa.
Kai a karan kanka, ka zaɓi irin wannan mummunan zargin a tsakanin da kai?
Kinga, ni fa ba zargi nake yi ba. Na yi abin da zuciyata da hankalina za su kwanta ne ba.
A ganina ya yi wuri a ce mun fara samun matsala ni da kai.
Ni ban zaɓi haka ba. Sai dai in ke ce kika ɗauki abin nan a matsala ya zama matsala, amma ni ban ɗauke shi a haka ba.
So kake ma ka nuna ma ba kaman baka min komai ba? Yanzu idan mutane suka ji, wallahi dariya za su yi mana Lukman. Yaushe aka yi abu?
Kinga, da Allah mu ba wannan maganar da Allah. Komai ya wuce. Yanzu zan je ofis, da Allah kafin in dawo da Allah ki dafa abincin nan da wuri.
Insha Allah.
Shikin.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Diya? Aisha ta yi min waya ta kawo kaya. Ina so gobe na je na zazzaɓo.
Ok, ke ma fa na tuna gwanar iya zaɓe ce kamar ni ko?
Ka ji ka, ai ni idan ina wajen sai dai kai kan kawai ka koma gefe ka yi shiru.
Butulci yau zaki mini? Kin manta duk irin kayan da nake zaɓo miki yanzu wannan kyan da kika yi ba kayan da na zaɓo miki ba ne ba?
Butulci kuma, to shikenan tun da haka ka ce, tashi mu je wajen telo ka zaɓan min style.
Ina ba da ni ba, wata rana ki daɗe mini butulci irin wannan ko?
Haka dai ka ce.
Yaushe zaki kai ɗinkin ne, diya?
Eh, ina ganin gobe.
Amma dai ke zaki je ba ni zan kai ki ba ko?
Eh, wannan karan ni zan je da kaina.
Ni bari in tashi in fita. Zan je akwai wanda suke jira.
To idan dai haka ne bari kawai in ɗauko mayafi na mana sai mu tafi tare.
To ba matsala sai in sauƙi.
Ni Lukman zai ma haka.
Azumi.
Na'am, inna kin fito?
Eh. Azumi.
Na'am, inna.
Ba dai zan gaji ba azumi. Ungo, ungo mana. Azumi na.
Inna?
Ba dai zan gaji da gaya miki magana ba. Nasiha ce nake miki azumi.
Inna ke dai ba kya rasa abin cewa, me kuma na yi?
Ni ba cewa na kin yi laifi ba. Ni ban ce kin mun wani abu amma ni na san halinki. Kullum ba ki rabo da yin abun da za a ce azumi ta yi. Shi ne kawai nasiha ta aka ki daina.
Haba inna, wannan karan fa ne aka yi wa, amma kuma ke cewa haka?
Na yadda wannan karan ke aka yi wa. Me aka yi miki?
Yanzu abin da Lukman ya min adalci kenan. Ya sa min sansa a zuciyata, ya yaudare ni, ya tafi ya bar ni ba tare da na san mene masa ba.
Azumi. Ai ba zai tafi haka kawai baki ba. Dole akwai abun da kika yi mishi. In ba ki laifin komai ba, yaya zai gudu ya baki? Eh?
Ni inna ba abin da na yi masa kawai yaudara ce, kuma wallahi sai ya san ya yaudare ni.
Kai, azumi, bari, bari azumi, bari ina gaya maki, bari, ki daina cewa sai ya sani, me zai sani? Haba azumi, dan Allah, dan annabi ki yi haƙuri.
Kaji shi kenan.
Azumi, a nan za ki banni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Azumi, au, saboda na faɗa mata gaskiya, shine ya zama ni za ta banni a nan gurin.
Ki haƙuri ga nan 10 minutes zaki bani da Allah. Wow. Beautiful baby. Kin ga yadda kika yi masifar kyau kuwa matata?
Har na kai ka?
A ai idan ana maganar kyau da an kalle ki fulana an tashi.
Ai da gudunmuwarka kowane irin kyau da na yi.
Da kin ga yadda ke zaki mamaki, kin san da a ce ba ni da wani main uzuri da zama zan yi in ta kallon kyakkyawan matan nan ta. Amma duk da haka tsayan ɗan yi snapping ɗinki.
Wow, beautiful. Kin ga ki kuwa?
Mu gani? Yayi kyau. Na gode.
Kamar ke kika haɗa kanki fa.
Ka kula min da kanka. Saboda gaba na faɗuwa yake.
Me haka? Ki rinka addu'a idan kin ji waɗuwar gaba, ki rinka korar shedanin da yake sa miki waswasi. Ke kaɗai ce a zuciyata.
Okay, baby.
Mu je to.
Da kuma na fuskanci kwana biyu akwai wata damuwa da take tattare da kai. Me yake damunka?
Usman, bana jin daɗi ne.
Me ya dame ka?
Usman, kaina ne ke ɗan ciwo.
Wanda yake son ɓoye damuwarsa, dama yakan fakewa da irin wannan don ya ɓoye wanda yake tare da shi damuwarsa. Amma na san abin da ka faɗa ba shi ne gaskiyar abin da yake damunka ba.
Usman, me yasa kake faɗar haka? Zan maka ƙarya ne?
Ban ce ka mun ƙarya ba. Kada ka manta duk wani faɗi tashi tare da kai muka yi shi. Ya kamata ka san haka.
Haka ne.
Ko za ka ɓoye wani damuwarka, ni bai kamata ka ɓoye mun ba.
Kaga, Usman, na gaya maka ainihin abin da yake damuna.
Lukman, damuwarka kwata-kwata ba ta yi kama da abin da ka faɗa ba. Amma idan ta yi wari, maji.
Babu abin da zaka ji kaga Usman. Ban maganar nan kawai.
Wai ƙarfe nawa za ki dawo daga asibitin nan?
Ka san yanayin asibiti, idan har na je na tadda layi da yawa zan jira.
Ok.
Wani abu ne?
A no, ba komai.
Amma kai ƙarfe nawa za ka dawo?
Gaskiya ni dai ba zan wuce 2 ba. Idan na yi sallah zan fito daga ofis, idan na fito daga ofis zan wuce gida ne. Saboda ina so mu je restaurant mu ci abinci a can.
Ok, to ba matsala, sai ka dawo.
To, baby love. A kula mun da baby na babyn baby.
Yawwa. Azumi.
Na'am, inna zaki tashi ne? Bari in kama ki.
To, kai ni daki.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Siyama.
Na'am, sannu. Ok, to ina zuwa, bari in kai na ɗaki.
Wace ce?
Sannu, ina yini?
Lafiya lau. Madalla. Yawwa.
Gaba, gaba, gaba. Matso gaba, matso gaba.
To.
Sannan To, wuri na kuma.
Gurin ki na zo. Allah ya sa dai lafiya. Na san zaki mamaki dama, tunda wannan shine karo na na farko da kika gani a gidanku.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙarewa.